Yau al'ummar musulmi, musamman mu 'yan arewacin Najeriya, abin da ya sa muka samu kanmu a cikin halin da muke ciki, wallahi yana daga cikin abu na farko shine wasa da ilimi da muke, sakaci da ilimi da muke yi. Kuma abu biyu ya jawo mana. Abu na farko, miyagun azzaluman shugabanni wanda suka nakasta mu ta fuskar ilimin. Zaka samu ba a ba wa ilimi abin da ya kamata a bashi. Duk makarantunmu sun zama kango, duk makarantunmu sun zama kufai, da haka yaranmu sun zama 'yan ƙwaya, sun zama 'yan bangar siyasa, sun zama 'yan kaza, sun zama 'yan kaza. Duk al'ummar da ake so a cuce ta, ake so a bautar da ita, ake so a zalunce ta, to farkon abin da ake mata shine nakasta ɓangaren iliminta. Idan aka nakasta ka ta ɓangaren ilimi, to an gama da kai, domin ba za ka samu wayewar da ya kamata ka samu ba, ba za ka san kai ma wane ne ba, ba za ka san kanka ba, ba za ka san yaya za a yi abu kaza yancinka ne, abu kaza ba yancinka ba. To wannan shine sakiyar da babu ruwa ta farko da aka yi mana a arewacin Najeriya, wanda duk wani abu da 'yan kudu suke tunƙaho da shi na sun fi mu bai wuce maganar ilimi ba. In ka cire maganar ilimi, babu wani abu da suka fi mu, babu wani abu da suka ɗare mu da shi. To da haka muke kira ga shugabanninmu masu albarka, masu kishin al'ummar da gaske, masu son su busa mata rai, su dawo su kula da harkar ilimi, su dawo su kula da harkar ilimi. Duk wannan fitintunin da ake a cikin dazuzzukanmu da ƙauyukanmu, jahilci ya kawo. Idan mutum ya san kansa, ya zai ya ɗau bindiga ya zama ɗan ta'adda? Mutane ne an bar su babu boko, babu arabi, suna rayuwa irin rayuwar dabba a dawa, ba su da wani buƙata a rayuwa sama da su ci su yi jima'i. Da haka duk wani wanda ya kawo musu wani abu na ta'addanci, na tallan sharri, abu mai sauƙi ne su ɗauka su taya shi. Amma idan suka san kansu, wallahi ba za su yi haka ba. Duk wanda ya san kansa, ba wani wanda zai zo ya baka bindiga ya ce ka zama ɗan ta'adda, ba zai yi ba, ba za ka yadda da wannan ba. Saboda ɗan adam ya san muhimmansa a rayuwa ta wuce haka. To amma idan babu ilimi, idan ka kalli fim ɗin namun dawa, ka kalli ɗan adam, zaka ga abu ɗaya suke yi, ci ne da jima'i da kashe juna. Ba wani abu da ya fi wannan. Ka kalli fim ɗin namun dawa ka ga me suke yi. Ƙololuwa in sun ji yunwa, mai ƙarfi ya kashe mara ƙarfi ya cinye shi. In sun ji jima'i su yi jima'i. Daga nan kuma in an yi aron gama, waɗanda suka fi wasu ƙarfi su danne su. To wannan shine bautar da mu da aka yi, wanda wannan bautar wadda ake mana, matuƙar ba mu dawo cikin hayyacinmu ba, matuƙar shugabanninmu ba su mai da hankali akan harkar ilimi ba, wallahi summa tallahi ba za mu fita daga wannan kangin bautar ba. Akwai ƙasashe da yawa wanda zaka ji ana cewa Najeriya ta fi su kuɗi, amma wallahi 'yan ƙasar sun fi Najeriya ci gaba da wayewa. Akwai ƙasar da zaka je titunan da suke Kano babu su a capital ɗin ƙasar. Ƙasashe da yawa ma, ba sai na buga misali da wata daga cikin ƙasa ba, duk wanda yake fita daga Najeriya ya sani abubuwa duk da muke rainawa na ƙasarmu na gine-gine da ci gaba, za ka tara ƙasashe da yawa ba su da shi. Amma bambancin shi ne 'yan ƙasar sun fi mu hankali, suna da ilimi. Yanzu ƙaramin misali, ba na son in kama sunan wata ƙasa don kada 'yan ƙasar su ji babu daɗi, amma za ka samu akwai ƙasashen da ba su kai mu ba, amma muna tururuwar zuwa wajensu don neman ilimi, don neman karatu, wanda wannan yana nuna maka a zahirance sun ɗare mu. Za ka ga ɗan Najeriya in ya je ƙasar sai ya ganta ƙauye, sai ya ganta koma baya ta fuskar gine-gine da kaza-kaza, amma fa ta fuskar ci gaba ta ɗari ƙasarsa, domin haukar da ake a ƙasarsa ba a yi a waccan ƙasar. Tunani da sanin ya kamata na 'yan ƙasar ya fi na 'yan ƙasarsa. Da haka mu gane ya 'yan uwa, ilimi shine gishirin rayuwa, ilimi shine sirrin ɗaukakar ɗan adam, ilimi shi yake bambanta mutum da dabba. Amma matuƙar babu ilimi, to ɗan adam da dabba duk iri ɗaya ne, ba su da bambanci. Illa ta biyu da aka yi mana shine illa ta fuskar wawantar da hankulan mu ta fuskar ilimin addini, banda ilimin rayuwa kawai, ilimin addini. Irin yadda shehunnan bata da son zuciya suka sanya kwakwalen mutane a aljihunansu, suka hana su su fahimci addini, suka bautar da su, suka mai da su ƙwallo, suna kaɗa su yadda suke so. Za ka samu da yawa daga cikin shehunnai, ban ce duka ba, amma akwai kaso mai tsoka a ciki, gadar karatu suka yi amma ba karatun suka yi ba, gadar malinta suka yi amma ba malamai ba ne ba wallahi. Suna biyan buƙata ne da jahilcin mabiya, biyan buƙata suke da jahilcin mabiya. Kuma wannan abu ne wanda ya samo asali ba tun yau ba. Ubangiji madaukakin sarki ce, ya ayyuhal ladhina amanu inna kathiran minal ahbari war ruhbani La ya'kuluna amwalan nasi bil batil wa yasudduna an sabilillah. Ubangiji ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku sani da yawa daga cikin ahbar, ahbar malaman Yahudawa kenan, war ruhban, ruhban malaman Nasara kenan. Sai Allah ya ce la ya'kuluna amwalan nasi bil batil, suna cin kuɗin mutane da wayo, suna cin kuɗin mutane ta hanyar dabara, suna cin kuɗin mutane ta hanyar sun jahiltar da su, suna cin gajiyar jahilcinsu. Yanzu bari in ba mu ƙaramin misali. Duk da duniya tana ci gaba a hankali a hankali, a da za ka yi targaɗe, za a kawo ka wajen malamin da zai ja maka targaɗen, yana motsa baki wai addu'a yake ta jan targaɗa, amma ba zai taɓa gaya maka ita ba. Saboda me? Saboda gobe in ka sake targaɗe ka sake kawo kuɗi ya jama. Kaza za ka siya a gidanka za ka ci, amma ba a koya maka karatun yankan ba, sai ka kai wajen malam, shi ya san karatun yanka, ya yanka maka dan yana da wani kaso a ciki. Mutuwa za a yi maka, ba a yadda a koya maka yadda ake suturta gawa ba, tare da kai kafi kowa cancantar ka suturta wannan gawar. Amma wani malami ne zai zo ya wa gawar wanka, kuma wajen wankan ba za a yadda ka shiga ba dan kar ka gani, kar ka koya. To sannan kuma duk abin da gawar ta mutu da shi na tufafi kuma na malam ne. Wannan irin abubuwan fa muka gada a ƙasar Hausa, ba dan komai ba dan a ci gaba da me bautar da mutane, ana mallakar su, ana sa su su yi abin da ake so, ko da ya saba wa Allah, ko da ya saba wa manzan Allah. To irin waɗannan malaman ba su da tashin hankali, wanda da yawansu sun rasu, Allah ya ji kansu, amma ‘ya'yansu sun gaje su kuma sun zo sun tadda duniya ta fara canjawa, duniyar ƙalubale. Yau ta kai a garin Kano fa, kaburburan shehunnai kamfani ne, trading kamfani ne. A yau idan shehu ya mutu a Kano, akan ki a ɗauke shi a kai shi makabarta, sai a binne shi a gidansa, saboda akwai mutanen da za su zo neman albarka wajensa. To ‘ya'yansa su kuma sai su katange kabarin, su yi masa kwalliya, su sa fitilu, sai su sa gate. Gwargwadon buƙatar ka in ka zo ziyarar shehu da neman albarka da neman tabarraki, gwargwadon kuɗin da za ka biya. Yau a garin Kano akwai wannan. Ba wai don akwai wata barazana a wata makabarta ba, a'a, saboda kaburburan su kansu neman kuɗi ake da su. Su shehunnan sun nema suna da rai, bayan rasuwarsu kuma 'ya'yansu sun ci gaba da nema, kuma duk da gumin al'umma. To shi yasa duk lokacin da wani bayani na gaskiya ya zo wa al'umma dan tawaye, to ba za su taɓa yadda da wannan ba. Za su yi duk abin da za su yi don su ga sun taka birki, sun toshe, sun hana al'umma ta waye. Domin idan al'umma ta waye, to zaluntar ta da suke yi da gidadantar da ita da ci da gumunta, kasuwarsa ta tashi. Wanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna faɗa, Allah ya turo annabi ne da dukkanin masu yaɗa da'awa ta gaskiya don su fitar da mutane daga bautar mutane ‘yan uwansu zuwa ga bautar Ubangijin mutane. Idan ba a tafarkin sunna ba, duk wani tafarki da ka bi, wallahi za ka samu shehunnan wannan tafarkin bautar da mutane suke don su ci gajiyarsu. Bautar da mutane suke don su ci gajiyarsu. To babban takaicin shine ina ma a ce iya kuɗinka za a karɓa, amma har imaninka an karɓe. Ka je ka shiga wuta, wannan ruwanka ne. Ka mutu kana shirka, kai ta dama. Su dai sun samu kuɗi, su dai buƙatar su ta biya. Da haka ya ƴan uwa musulmi, mu san irin ƙalubalen da muke fuskanta. Babu abin da zai fitar da mu daga cikin wannan ƙangi sai mun koma zuwa ga asalin da Allah ya halicce mu dan shi, shine dan mu bauta masa ba dan mu bauta wa waninsa ba. Wanda kuma wannan bautar ba za ta taɓa yiwuwa ba sai da ilimi. Shi yasa Allah subhanahu wataala tun a kissar halittar babanmu Adamu ya nuna mana muhimmancin ilimi. Shi yasa a kissar annabin mu fiyayyen annabawa limamin manzanni, wahayin farko da aka yi masa aka ce ilimi. A cikin mu ne zaka samu mutum yayi shekara 40, a shekara 40 ɗin nan bai kulul an'am. Kuma yanzu idan magana ilimi ta taso za su sa baki, zai yi analysis, zai yi fashin baki, ai kaza kaza. A cikin mas'aloli masu tarin muhimmanci, a cikin mas'alolin da malamai sukan ce ko da sahabban Badar ka dawo da su ka ce ku ba mu fatawa akan kaza, ba za su yi azarbaɓi ba sai sun tsaya sun yi dogon nazari da bincike. Amma shi yana zaune a majalisarsa ya ci gyaɗarsa ko ya share kyansa, yanzu nan zai fidda fatawa, ai kaza kaza ne. To wannan shine halin da muke ciki. Shi yasa duniyar mu ta ki kyau, addinin mu ya ki tsayawa. A duniyar an yi mana fintin kau, a addinin idan muka yi wata ɗirkaniyar sai ka sha mamaki.
Kamar ba mu ne mutanen Kano ba da ake cewa kanan nan tumbin giwa, kanan nan kaza, kanan nan kaza. To da ya ƴan uwa masu albarka, wallahi sai mun koma cikin taitayin mu, sai mun koma cikin hayyacin mu, sai mun koma mun nemi ilimi wurjanjan. Allah maɗaukakin sarki a da ya sanya hanyoyin samun ilimi suna da wahala, sai an yi niƙaƙƙiyar tafiya, sai an sha wahala, sai an yi kaza, saboda Allah ya san himmar mutanen da da yadda suka san daraja da martabar ilimi za su iya fuskantar kowane ƙalubale don su neme shi. Amma in yanzu ba su da wannan himmar, mahimmancin ilimin bai kai haka ba a wajensu. Idan ka ɗauka ilimin zamani, abin da muka ɗauka kawai don a samu kuɗi ake yi. Shi yasa sai ka samu mutum inda yana da 'yar kasuwarsa, yana samun taro da sisi, ba ruwansa da ya karatu. Shi abin da yake gani ilimin ba wai dan a samu kuɗi ake ba, to ai yana samu. Ilimi ya wuce gaban ka ce dan a samu kuɗi ake yin sa, ya wuce gaban wannan. Duk al'ummar da ta ɗauka cewa wai tana ilimi ne dan ta samu kuɗi, to ta wulaƙanta ilimi. Ilimi ana yin sa ne dan a san kai. Ilimi ana yin sa ne dan a samu dukkan wata ɗaukaka ta duniya da ta lahira. Kuma wata rahama da falala da Allah ya sa wa ilimi, duk abin da kake tsammanin ɗan adam ya samu, inda ilimi ana samu. Amma duk wata ɗaukaka da ɗan adam zai samu in yarsa ilimi, wallahi na ƙasashe ne shi, ƙasashe ne shi. Amma duk wata ɗaukaka da ka sani in ka rasa ta, in kana da ilimi, wallahi baka gaza ba. Imamu Shafi'i ya ce al-ilmu yarfa'u baital la imada lahu wal jahlu yahdumu baital izzi wash sharafi. Ilimi yana ɗaukaka darajar gidan da ba a san shi ba, kowa ya san shi. Jahilci yakan rushe gida ko mun ɗaukaka gininsa. Ya ce ra'aitul ilma sahibahu karimun wa in waladatu aba'ul li'amu. Naga ilimi mai shi yake samun ɗaukaka ko da iyayen da suka haife shi ba kowan kowa ba ne ba. Mai infiraji ya ce shi sani kan mai da bawa ɗa mafi girman muruwa, arziki ne mai isarwa, in ka mai ko gaban wa ba ka zauna da tawaha ba. Maganin samun sahimma sai ka tabbata in ka soma rungume ilimi a dama, komi wahala ƙazama rago ba za ya sha zuma ba. Da haka ilimi ɗaukakar duniya, ilimi ɗaukakar lahira. Allah ka ba mu ilimi mai amfani, Allah ka ba mu ilimi mai albarka, Allah ka sanya mu cikin ma'abuta ilimi da masu hidimta masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha. Duniya dukkan ta Allah ya tsine mata, ya washe ta, ba ruwansa da ita. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna wa sahabbai mushen wata akuya, ya ce waye daga cikin ku zai sai wannan mushen akuya silai ɗaya? Suka ce ya ma'aikin Allah, mushe ce fa, ya za a yi mu saye ta silai ɗaya? Suka ce ko tana da rai ma a sakkuce mai guntun kunne ce. Su akuyoyin Laraba za ka gansu da zabga zabgan kunnuwa, su akuya mai gajeren kunne ba ta da daraja a wajensu, ba sa santa. Suka ce ya ma'aikin Allah, to ai ko ma tana da rai mai guntun kunne ce, ba ta da daraja mu a wajenmu. Sai annabi ya ce to kun ga kyamatar da kuka yi wa wannan akuyar da ganin rashin darajarta da kimarta da kuka yi, wallahi kyamar da Allah yake wa duniya ya fi kyamar da kuke wannan akuya. Amma abu ɗaya ne yasa Allah yake sauraron duniya da ma'abutanta yake ɗaga musu kafa: samuwar alƙur'ani a cikin duniya da duk abin da ke hidimtawa alƙur'ani na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganun malamai na fito da ma'anar zancen Allah don a fahimta a bauta masa da shi. To sannan sai ya ce illa wa ma wala wa alimun wa muta'allim. Sannan abin da yasa Allah yake ɗaga wa duniya kafa, malamai da masu neman ilimi. Shi yasa magabata suke cewa kar ka yadda in baka zama cikin malamai ba a neme ka a rasa cikin tawagar masu neman ilimi, dan in an rasa ka a nan to ko a ina kake kana cikin tsinannun Allah. Allah ya kiyaye mu. Sheikhul Islam Ibn a wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya bi wata hanya ta neman ilimi, a nan Allah yake gama shi da aljanna. Sawa'an neman ilimi kake ta hanyar wayarka, duk lokacin da ake wasu karatuttuka kana bi dan ka ƙara imaninka, dan ka fahimci addininka, to ta wannan hanyar Allah zai sa rabon aljannarka. A'a ta kakkiyar tafiya kake, a'a niƙar gari kai gari ya gari. Man salaka tariqan, duk wanda ya bi wata hanya, yaltamisu fihi ilman, yana neman ilimi a ita, sahalallahu lahu bihi tariqan ila aljanna, ta wannan hanyar Allah zai huwace masa hanyar shiga sa aljanna. Mazala ce wa innal mala'ika, kuma ku sani mala'iku la tada'u ajnihataha rida'an li talibil ilmi. Mala'iku sukan sauke fuka-fukansu dan girmamawa idan ɗalibin ilimi ya fito zai tafi makaranta.
Shi baya ganin su, amma su suna ganin sa. Malamai suka ce irin yadda idan babba ya zo wucewa jami'in tsaro zai sara masa, to haka ɗalibin ilimi in zai tafi makaranta mala'iku suna sara masa, amma baka sani ba aka gaya maka wannan. To dan Allah kai ku kai wa kanka da kanka asara na samun wannan daraja da wannan girma. Manzo Allah ce wa innal alima, ku sani mai neman ilimi da malami, la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi hatta al hitana fil bahr. Malami da ɗalibin ilimi duk halittar da ke sama da ƙasa suna roƙa masa gafara, har kifin da yake cikin teku yana wa malami addu'a. Da haka dan ka zagi malami ko ka tsine masa, kai ka jiyo. Halittun sama da halittun ƙasa da kifi a cikin ruwa su ne masa addu'a. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna fadlal alimi ala al abidi ka fadlil qamari ala sa'iril kawakibi. Fifiko na mai neman ilimi da mai yawan ibada da bai da ilimi kamar fifikon wata ne da sauran taurari. Akwai mutanen da zaka ga suna da ƙwazon ibada, amma kuma fanko ne su a ilimi, jahilai ne tuburan, amma dai akwai son lazumi, akwai son zikiri, akwai son kaza, madalla da wannan, amma ina ma a ce da ilimi. Da haka manzo Allah yana so ya nuna mana falalar ilimi akan falalar ibada. Kaga dai ibada da muhimmancinta, amma kaga yadda ilimi yake kerata. Shi yasa masu hikima suke cewa baccin malami ya fi ibadar jahili, domin a baccin malami akwai ibada, akwai kiyaye ka'idoji, ya san da wani ɓangare ake kwanciya, wani addu'a ake in za a kwanta, yaya ake idan an farka, da wani zikiri ake farkawa, idan an yi mummunan mafarki ya ake yi. Wannan duk sai a cikin ilimi. To malamin da ya san wannan ya kiyaye ya fi jahilin da ya kwana yana sallah, domin sallarsa duk ɗirkaniya ce mota a randa. To da haka wannan yana nuna mana falalar ilimi, kar mu sake a bar mu a baya. Sai manzo Allah ya ce innal ulama warasatul anbiya, kuma ku sani malamai su ne magada annabawa. Wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama wa innama warathu al-ilma faman akhadha bihi akhadha bi hazzin wafir. Annabawa da suka tashi barin duniya ba su bar gadon dukiya zinare ko azurfa ba, gadon ilimi suka bari. Da haka duk wanda yayi ilimi to shine magajin annabawa, domin Allah subhanahu wata'ala ya bashi gadon su. Kuma ya ƴan uwa, ilimin nan iri-iri ne, akwai ilimi mai amfani, akwai ilimi mara amfani. Shi yasa manzo Allah ya ce salullaha ilman nafi'a wa ta'awwadhu min ilmin la yanfa. Duk lokacin da za ku roki Allah ilimi, ku ce ya baku mai amfani, ku nemi tsarinsa daga ilimin da bayi da amfani, domin ilimin da bayi da amfani mai shi yakan zama kamar kare a cikin al'umma. Shirme da shiririta da hayaniya, kaga mutum yana yin abin da ko ɗan tasha ƙarshen abin da zai yi kenan, kuma da sunan malinta. Watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatrukhu yalhath dhalika mathalul qaumi alladhina kadhabu bi ayatina faqasusil Qasas la'allahum yatafakkarun. Shaykhul Islam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana faɗa al-ilmu qala Allah qala rasuluhu wa qala as-sahabatu laysa bitamwihi. Idan aka ce ilimi, ilimi da sunan ilimin addini shine sanin magana Allah, Qur'ani kenan, sanin maganganun manzon Allah, hadisai kenan, sanin maganganun sahabbai wanda su suke fassara maganar Allah da fassara maganar manzon Allah. Yace ba wani rikita rikita, abin a fili yake, ba wani abu sama da wannan. Aya, hadisi, maganganun magabata shine addini, shine ilimi. Mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bainar rasuli wa bainar ra'ayi faqih. In ba shirme ba da hauragiya, a ce annabi ya ce ka ce wani ya ce, waye shi wannan wani? A ce sahabi ya ce ka ce wani Shehu wane ya ce, waye Shehu wane? Shehunta ta kare a sahabban annabi. Gaskiya da fayyace ta da tsage ta da sanin manufar Allah ta kare ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin babu wanda ya san Allah cikin bayin Allah kamar manzon Allah. Babu wanda ya san manzon Allah cikin al'ummar manzon Allah kamar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam.
Da haka mu kiyaye wannan, shine ilimi, wannan shine shari'a.
Allah ya saka malam da alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira.
Allah madaukakin sarki ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantar ta.
Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Allah madaukakin sarki ka ba mu ilimi mai amfani.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Allah ka ba mu ilimi mai amfani.